Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 189. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Najima ta gaida AA, ya amsa mata da kulawa yana tambayar ta me ya faru. Bayani ta kora masa kamar yadda ta sanar wa Manal. Nan ya ɗan lumshe idanuwa ya buɗe tare da faɗin, "Mu je na gan shi." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A tare suka tafi har Manal. Suna gab da shiga sashen sai ga babban yaya ya shigo ya hango su. Tsayawa suka yi har ya ƙaraso. AA ne ya masa bayani cikin damuwa ya ce, "Ka san Fauzan da saka damuwa a rai. Kai ma ai daga gani ba lafiyar ce da kai ba." Da sauri AA ya kalle shi ya ce masa, "Yaya, lafiya ta ƙalau." "Haka ne," cewar babban yaya yana kama hannunsa suka shige cikin sashen su Najima ɗin. Daidai nan ne Bras ke saukowa daga sama za ta raka ƙawarta da ta zo yi musu gaisuwa da jajirakiya. A tare suka tsaya can ƙasa ƙasa ƙawarta ta ce mata, "Friend, ku kam dai Allah ya muku arzikin kyawawa a gidan nan. Shi kuma wannan da ke tare da mutumin kifa." Nibras cikin jin daɗi da alfahari ta kalli ƙawarta ta ce mata, Shi ne fa yayansu gaba ɗaya. Yarsa ce ai aka kashe." Da sauri ƙawar ta ce, "Wayyo Allah, Allah ya gafarta mata, amma ina za su haka?" Cikin halin ko in kula Nibras ta ce, "Oho, mai bi wajen ɗan uwansu. Dan na ga matan na ta buga ƙofa wai ya rufe kansa sanda nake ɗauko miki ruwa. Kin ga mu je na raka ki, ni kam wanka nake son na shiga." Sun sako gaba ɗaya suka samu su AA na nokin ɗin ƙofar da kiran sunan Fauzan. Haka ya sa su fahimtar babu lafiyar dai da gaske. Su ma sai suka tsaya fin minti 5 har su Manar suna kiran sunansa su ma sannan ya buɗe ƙofar. Zai juya ya koma babban yaya riƙo hannunsa ya fito da shi. Sai kawai Fauzan ɗin ya rungume su su duka yana hawaye. Ganin haka Manar ta kalli Najima. Sai kuma ta kalli su Nibras da ta ƙura ma AA idanuwa kamar wata mayya cike da takaici ta ce, "In kamar fa mu ba su waje zai fi ko?" Daga Nibras har ƙawarta abin ya ba su haushi. Amma ba su ce komai ba suka haɗu su huɗun suka fice. Kukan Fauzan ya karya musu zuciya su duka. Cikin kujera suka koma suka zauna, babban yaya ya ce masa, "Haba yaya F ɗin Lili, yanzu kana kuka auta da Lili su yi mai su da suke ƙannanka. Najima da Nibras idan sun yi yaya za ka lallashe su? Abin da ya faru ya riga da ya faru ko?" Da sauri ya katse babban yaya ya ce masa, "Amma ba zai taɓa goguwa ba a zukatanmu yaya. A ce mahaifiyarmu ta yunƙurin kashe mana mahaifinmu da guba? Duk abubuwan da ta aikata a baya ba su ishe ta ba kenan? Ta hana mu auren waɗanda muke so. Duk da halaccin da Ummu ta yi mata ta maida mata wannan alkhairin da sharri. Haba, wannan wace irin zuciya ce? Wannan wani irin tunani ne? Ina ma a ce Umma ce ta haife mu ba ita ba. Wallahi ji nake kamar na kashe kaina ni ma na huta kawai." Babban yaya da sauri ya riƙo hannunsa tare da ɗora kansa a kafaɗarsa. Shi ma AA ɗin haka ya kamo hannunsa ya ɗora kansa a ɗaya kafaɗarsa. A hankali ya haɗiye nan nauyin abin da ya riƙe masa maƙoshi. Sai kuma ya murmushi mai ciwo hannayensa a cikin juna ya ce, "Ku yi haƙuri ‘yan uwana, ku yi haƙuri. Ita rayuwar kanta ga baki ɗayanta ma jarabawa ce. Ni kaina tsakanin shekaran jiya zuwa jiya, ji nake ina ma Umma ce mahaifiyarmu ba waccan matar ba. Amma haka Ubangiji ya tsara. Ya fi mu sanin dalilin yin hakan kuma. Sannan aiko babu komai ya mana rahama da gatan zama a ƙarƙashin tarbiyyar Ummu da rainanta. Idan muka nutsu za mu fahimci akwai wani ilimi da darasi a cikin hakan. Shaiɗanin saurayinta da ta so har ya iya sallama wa rayuwarta don kar ya kuɓuce mata ya cutar mana da Ummu ɗinmu da Abba. Ta hanyar lalata mata mahaifa da kashe mana ɗan uwanmu. Sai ya jarabce ta da auren mahaifinmu ta zo ta haife mu. Ta ɗauka da hannunta ta mallaka ma Ummu domin ƙuntata mata ta mallake mata mijin da ita bata yi ƙyashi ba ta ɗauka ta bata ba. Amma sai Allah ya saka ma Ummu kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya ya kwaranye mata dukkan damuwarta. Tare ne mu babu mugunta babu cutarwa. Babu mahalukin da zai iya tunanin ba ita ce ta ɗauki cikinmu ta shayar da mu ba sai an faɗa. Wani ma in za a kwana ana faɗa masa zai kwana gardama ne. Allah kuma ya dasa mana soyayyarta da ƙaunarta mu ma. Ta yadda ko da wasa ba mu taɓa jinta a matsayin da ba na uwa ba. Ta ƙara tsawon rayuwarta wajen ganin ta ruguza wannan kyautar ta ƙuntata ma Ummu ta nisanta kanta da mu. Allah ya hana ta kowace irin damar samun shaƙuwa da mu. Mu ɗin rainar Ummu ne, tarbiyyar Ummu ne, mallakin Ummu ne. Me zai sa mu damu kanmu?
Me zai sa ba za mu ci gaba da gode ma Ubangiji ba? Ba za mu wulaƙanta ta ba ko tozarta ta ba, saboda darajar haihuwa da wahalar ɗaukar cikinmu da ta yi. Amma in har mahaifinmu ya rasa rayuwarsa akan abin da muke da yaƙinin ita ce ta aikata, ba za mu ƙyale ta ba. Ba za mu yafe mata ba. Ba na son na sake ganin hawaye a idanuwanku. Mu duƙufa yi ma iyayenmu addu'ar samun lafiya mai amfani da ɗorewa. Sannan mu ƙarfafa kanmu ta yadda su ma za su ji ƙarfin amsar komai cikin sauƙi. Cikin fahimta da gamsuwa suke jinjina masa kai. Ya ajiye hannunsa cike da kulawa da lallashi ya ce, "Promise ba zan ƙara ganin kuka ko damuwa daga idanuwan mazajen Ummu da Abba ba." Su ma hannayen nasu suka ɗora a kan nashi suka ce, "Promise." Murmushi ya musu ya ja hancin Fauzan ya ja hancin AA shi ma. Sai suka sanya ‘yar dariya don sun tuna baya. Abincin da su Manar suka ajiye ita da Najima a falo, babban yaya ce su sauka ƙasa su ci. Duk da AA ya ci abinci bai Musa ba. Haka suka sauka kan lallausan kafet ɗin da ke ta tashin ƙamshi suka zazzauna. AA zuba masa a plate ɗaya. Ɗiba babban yaya ya ba ma Fauzan a baki, ya sake ɗiba ya ba ma AA shi ma a baki. Shi ma AA ya ɗiba duk ya ba su. Sai yaya Fauzan ya ɗiba ya ba ma babban yaya, sannan ya ba ma AA. Shi ma AA ya ɗebo duk ya ba su. Haka suka dinga ba ma juna abinci, su Manar na leƙen su ta windo suna murmushi da share hawayensu har suka kammala. Babban yaya ya ɗauko akwatin maganin da Najima ta ajiye masa ya duba musu maganin zazzaɓi ya ba su suka sha. Yaya Fauzan da ba son magani yake ba sosai sai ya matsa fuska yake. Sai abin ya ba su dariya suka hau tsokanarsa. Bayan Allah a haka suka ɗan saki jikinsu har aka yi kiran sallar la'asar suka fita masallaci. Daga can ne Baba Sardauna ya ce su wuce su yi gaisuwar gidan Hajiya Turai. Ba don sun so haka ba suka shiga mota ɗaya suka tafi. Babu wanda ya bi su. Dan Baba Sardauna ya ce a ba su damar kwana 2 ko don su dinga tattauna abin da mahaifiyarsu ta aikata. Hakan zai rage musu damuwa da nauyin zukata. A ɓangaren jami'an tsaro kuwa ƙiri-ƙiri an gagara kama maɓera a jejin nan. Domin kuwa lokacin da jami'an tsaro suka bi su bayan ya saki abu, abin mamaki motar aka samu a hanya kawai babu su babu dalilinsu. Babu ɓata lokaci jami'an tsaro suka fita a motocinsu suka kuma watsa a cikin jejin. Amma ta ko'ina babu su babu alamunsu. Hakan ya tabbatar musu sun san jejin matuƙar sani. Amma suna da tabbacin lalle ba su bar jejin ba, suna ciki. Da haka tsawon kwanaki 2 jami'an na nan a dajin, sai ma wasu da aka ƙaro musu ta ko'ina aka zagaye shi. Ilai kuwa su maɓera na dajin. Abin da jami'an tsaro suka kasa fahimta, a daidai inda motar tasu ta tsaya daga ƙasa rami ne. Waɗannan ramukan akwai su da yawa a cikin jejin, kuma sun yi su ne domin yin mafaka idan irin haka ta faru. Shi yasa ba ramukan kawai ba, hatta motocinsu na da irin tsarin nan da in har suka tsayar da su a daidai inda ramin yake, za su shige daga cikin motar ba tare da an gane komai ba. A kowane rami akwai abinci, akwai ƙofofi da iska ke fita tamkar tagogi. Sai dai an musu tsari da sai mai matuƙar lura ne zai fahimta. Don bututu ne aka fidda ta nesa da ƙofar sama. Hankalin jami'an tsaro na kan kawai sun ajiye motar sun fita ne. Don haka suka mai da hankalinsu wajen neman su, motar kuma kawai aka rufe ta. Ko motsa ta ba a yi a wajen ba. A cikin rami kuwa dukkan wani taimako maɓera ya ba ma idon Sille, amma ya kasa buɗe su. Abin tashin hankalin ma fuskar Sille wata irin kumbura ta dam kamar wanda aka daka. Ko yaya ya tauna abu kuwa har cikin kansa. Don jijiyar ido na da alaƙa da matauna sosai. Shi kansa maɓeran wani irin ciwon kai mai azaba ne ke neman tarwatsa masa brain. Cikin kwana 2 sun yi wujiga-wujiga. Don wannan dai maɓoya bambancinta da kabari ƙalilan ne. Tun suna faɗin za su iya daurewa zaman koda na sati guda ne. Idan jami'an tsaro suka gaji za su bar wajen suka fahimci abin ba na wasan yara ba ne. Sille ya fara kuka da ras akan gaskiya ba zai iya ba, a san mafita. A ɓangaren CAA kuwa, a ƙofar gida su AA suka yi ma baban Nuratu gaisuwa. Ba su yi niyyar shiga cikin gidan ba sam, don kaf ahalin mami yanzu ko gaishe su ba sa sanyi. Amma sai baban su Nuratun ya ba su tausayi da wani irin kwarjini. Don kuwa shi ɗin dai mutumin kirki ne. Allah ne ya masa jarabawa kawai da auren nanan. Shi ne ya musu jagora har cikin gidan. Babu wani mutane sosai. Dangin shi baban nasu ne kawai ba kowa ba. Sai Anti sai ita Hajiya Turai da Nuratu. Dangin su mami ɗin ma sai gobe ne za su taho, jibi a yi addu'a da su kamar yadda suka ce. Allah sarki anti baiwar Allah. Tana ganin su kawai ta fashe da kuka. Sai su ma zukatansu suka karaya. Cikin ƙarfin hali babban yaya dinga ba ta haƙuri da ya mata nasiha. Nuratu ba kallon su take tana kuka mai taɓa zuciya. Musamman ya iya ji take a yanzu ba ta da kowa sai shi. Amma ta san ta rasa shi rasawa ta har abada. Hajiya Turai kam kunya ce ta ishe ta matuƙa. Dama gaba ɗaya ba ta da wata sakewar amsar gaisuwar. Ta ma fi zama a ɗaki sai in zafi ya ishe ta take fitowa. Amma al'amarinta da Sille da ya fito ya sa gaba ɗaya kunyar mutane da nauyinsu ya hana ta sukuni. Ga tashin hankali da tsoron kada a kama su Sille su tona mata asiri akan mutuwar mijinta. Shi yasa a cikin addu'a take a dukkan motsinta na Allah isa kada a samu su maɓera. Ta san su, ta san halinsu akan inda ta kife ne. To sun fi son a hau tsanin kowa ya rasa. Dan bakunansu ba masu yin siffar shiru ba ne ba sam. Kuɗi masu yawa su iya suka ajiye ma anti suka ce gashi nan a yi duk abin da ya dace. Don su ma hankalinsu ya rabu kashi-kashi. Ga asibiti ga su ma da mutane a gidansu ga nan ɗin. Sosai anti ta fahimce su. Da kuma yi musu addu'a da godiya da sanya musu albarka. Da za su tafi ta biyo su har harabar gidan, muryar tana rawa cikin kuka ta ce musu: "Dan Allah Fadil, ku yi haƙuri kun ji? Ba mu da abin da za mu ba ku ko lallashin zukatanku a yanzu sai haƙuri kawai. Ku ɗauki duk abin da ya faru a matsayin ƙaddararku kuma jarabawar. Ubangiji ya yi muku ni'imomi da yawan gaske. Ku gode masa ta hanyar haƙuri akan wannan ƙalubalen, za ku ci gaba da zama masu nasara. Allah kuma ya ba mu Fatima da mahaifinku lafiya ya tashi kafaɗinsu. Don Allah kada wannan al'amarin ya sa ku guje mu ko ku guje ta. Allah shi ne mai hukunci a kan kowa, ku yi biyayya da haƙuri a matsayinku na ‘ya'ya sai ku ribantu da tagomashi mai yawa." A kan leɓɓa duk suka furta amin. Babban yaya kalle ta ya ce mata, "Babu komai anti, insha Allahu za mu kasance fiye da yadda kike fata. Ba za mu manta da ku ba, ba kuma za mu yadda ku ba don ba ku yi mana laifin komai ba. Musamman ke, wadda ma za mu ce ta mana laifin Allah ya amshi kayansa. Sai mu yi haƙuri tunda ita ma dai ba ita ta aikata da kanta ba, sanya ta aka yi. Allah ya gafarta mata ya yafe mata kurakuranta." Anti ce ta ce amin tana share hawayenta. Sai kuma ta miƙa musu waya tana faɗin: "Akwai bidiyo ɗin rikodin da marigayiya ta sa ne mata a daren shekaran jiya, ta ce na baku. Don Allah ku daure ku gani saura. Don Allah ku daure ku gani da saurara, yana da amfani matuƙa." Ba musu babban yaya ya amsa. Daga haka suka yi mata sallama suka fita don kukanta na ɗaga musu hankali sosai. Suna son matar da ganin kimarta da mutuncinta sosai. A Kaduna ma dai gidan Alhaji Chalawa cike yake da ahalin siyaye da na Alhaji Usman ɗin kansa. Da mafi yawa ana zuwa gaisuwar ne domin mahaifin Hajiya yayi da Dadi da Yazid. Amma dan ta Sabuwa mawa yake ta tata. Yau bayan la'asar sai ga tawagar ƙawayen Sabuwa. Da farko kowa ya ɗauka gaisuwa suka zo yi mata. Amma sai dai mai 'yan sanda ne biye da su. Babu tausayi ko shakka matar Bakori farkar maɓera ta nuna Sabuwa ta ce, "Maza ita za ku kama, duk inda mijinta yake ta sani. Don haka ku kama ta maza ta faɗa a kamo shi ya dawo min da dukkan dukiyata. Idan ba haka ba wallahi wallahi sai dai a yi gwanjon gidansu da duk abin da ya mallaka a maida min da kuɗaɗe na." Wata shegiyar dariya ƙawayen nasu suka sanya har da tafawa tamkar ba gidan mutuwa ba. Rawa jikin Sabuwa ya fara yi, muryar tana rawa alamar tahowar kuka, ta kalle ta ta ce mata, "Zahida, baki san mutuwa aka yi min ba? Baki san na rasa Nazifa ba ne?" Sai ta watsa mata kallon sama da ƙasa sannan ta tura ɗan kwalin ta gaba ta ce mata, "Ke ma baki ji abin da bakinki ya iya faɗa ba ne? Ban san an miki mutuwa ba, an miki. Kin ga kenan ke ta shafa ko? Aka ji da wannan kace na ce ɗin jami'ai bismillah." Ba ƙaramin mamaki al'amarin ya bawa mutane ba.
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomi na mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki. To Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40.